Masana ilimin jima'i sun ce baƙar mace ta ninka farar mace sau 100 wajen juriya da kuma daɗi a lokacin jima'i. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sirrin da ke tattare da auren baƙar mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji jerin wani bincike da aka gudanar wanda aka bayyana sirrikan da ke tattare da auren baƙar mace. Ina maza masu damuwa da auren farar mace da kuma matan da suke yin bleaching don komawa farare? To ku sani akwai wani ɓoyayyen sirri da yake tattare da auren baƙar mace da ba ku sani ba. Ita dai baƙar mace, mace ce wanda ya kamata a ce sadakinta ma ya ninka na farar mace har sau 10, saboda yadda darajarta ya ninka na fara har sau 10, a cewar binciken. Masana ilimin kimiyya sun yi ittifaƙin cewa baƙar mace ce take ɗauke da ƙwayar halittar da za ta iya samar da dukkanin jinsin mutane. Ita baƙar mace tana da juriya kuma ƙwayar halittarta yana iya yaƙar wasu cututtuka wanda farar mace ba za ta iya ba. Baƙar mace tana da ƙarfin hali da kuma haƙurin zama da mutane. Masana ilimin jima'i sun ce baƙar mace ta ninka farar mace sau 100 wajen juriya da kuma daɗi a lokacin jima'i. An yi ittifaƙin cewa baƙar mace ce kaɗai ka iya jure dukkanin zafin jima'i da sauran salo da ke ba da gamsarwa ga ɗa namiji. Baƙar mace ita ce macen da za ta iya haifuwan 'ya'ya aƙalla 30 wanda farar mace kawai za ta iya haifawa ne sau 15 ko kuma ƙasa da haka. Baƙar mace tana ɗauke da wani sinadari na musamman a cikin farjinta wanda yake taimakawa wajen ƙara daɗin jima'i. Don haka masu binciken sun ba da shawara ga maza da su gwada auren baƙar mace don cimma wannan gajiyar da ke tattare da ita. Shin yaya kuke tunani a kan wannan bincike da aka gudanar? Hakan daidai ne ko kuma kuna da ja? Da fatan za ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Sai mun haɗu kuma a wani sabon bidiyon.